Sabuwar shekarar 2026 na zamowa wata sabuwar shekara da ta zo da sauye-sauye, sai dai da yawa daga cikin wasu al'umma na ganin wannan sabuwar shekara ta 2026 ta kasance wani yanayi ne na sauƙaƙawa al'umma, duba ga yadda ake ganin hauhawa ko kuma saukar farashin abinci na raguwa. To sai dai da yawa daga cikin al'umma na ganin wannan yanayi ya sha bamban da na bara, kamar yadda muka zanta da wasu da yawa daga cikin al'umma game da wannan batu, ga abin da suke shaida mana.
Sunana Ashiru Skiza. Gaskiya dai kalubalen da muka fi fuskanta shine na rashin tsaro. Da kuma amma insha Allah mun san wanda abin yake hannunsu, insha Allah za a kawo ƙarshen abu. Muna fatan haka kuma kullum muna addu'a. Kuma Allah ya taimake mu za a dawoma a haka ba. To kuma sai game da harkan kasuwanci, insha Allah abubuwa suna tafiya daidai, kuma da yardan Allah za mu ƙara samun ci gaba a wannan. Muna fatan a ƙara samun ci gaba a wannan sabon shekara.
Nasarori da zan iya faɗa shine lafiya da Allah ya ba mu da iska mai lafiya da muke shaƙa. Amma ka kalle mu a rayuwar mu ta Najeriya, za mu iya cewa rayuwar mu gaskiya har yanzu baya muke komawa. Tsakanin ga Allah baya muke komawa. Fata dai a cikin 2026 Allah ya sa mu ga ci gaba. Rintsi ko yaƙi ake sai an samu walwala. Ai ba a taɓa, Allah bai taɓa kawo masifa ta gama ko ina ba. Amma in za ka yi adalci za ka duba ne su waye suka fi rinjaye. Fasanta cika ki dubawa ai. Masu jin daɗi a waccan shekarar da wannan shekarar guda nawa ne, wanda suka koma baya guda nawa ne. Ai da muke ganewa. A bari mu baka misali. Mu arewacin Najeriya muke da shi, muke tutiya, muke tunƙaho. Me muke takama da shi? Ka ce mun noma. Ina ya noma ya samu kanshi a bana? Masu yi sun yi, amma albarkar noman sun sai taki 60,000, 47,000. Ina kuɗin siya? Ai ba magana saukar abinci ake magana ba. Ai yayin da aka ce an ɗaga gidanka za a ba kana da miliyan 10 ta kasa siya, sai ran da aka ɗaga aka sa shi kana da miliyan, aka ce ranar gidan ya koma miliyan 30, ka samu kuɗin siya, wanne fi ma da sanda ka siya miliyan 30 sun miliyan 10?
A sunana Ambassador Kabir Abubakar Ɗanladi. Kamar yadda kowa ya sani, shekara da take karewa a yanzu, abubuwa da dama sun faru. Sai dai kuma har kullum a matsayinmu na iyaye kuma jakadu, muna so ne mu ga al'umma gabaki ɗaya na ƙasar nan waɗanda halayyarsu ta canza ko kuma waɗanda halayyarsu ba ta dace da irin abin da suke gudanarwa ba su canza, shiga sabuwar shekara da manufofi masu kyau. Mutane waɗanda suke da wani buri a zuciyarsu na ganin cewa sun sa ƙasar nan a cikin rigingimu, to su yi haƙuri, su yi ma ƙasar nan fatan alheri, mu shiga sabuwar shekara miladiya cikin kwanciyar hankali. Abubuwan da suke faruwa na wahalhalu, rashin tsaro da ya mana yawa a cikin al'ummar mu a nan arewacin ƙasar nan, muna roƙon Allah ya kawo mana mafita, ya kawo mana ƙarken wannan abin da yake faruwa. Al'umman da suka gaza zuwa gonaki saboda rashin tsaro, Allah ya ba su dama su tafi sabuwar shekarar nan su ci gaba da noma, su ci gaba da neman arzikinsu. Mutanen da suke so su haddasa mana fitina, Allah ya mana maganinsu.
To a ɓangaren mata kuwa ra'ayin nasu na shan bamban ne daidai da yadda ake ganin yanayin da aka fito a shekarun baya sun bambanta da na wannan shekara, duba ga irin tsare-tsare musamman daga fannin kasuwanci da kuma hukumomi a Najeriya.
Sunana Hajiya Bilkisu Malali. Ina mana fatan alheri a wannan sabon shekara da muka shiga na miladiya. An fuskanci ƙalubale kala-kala. Ƙalubale in the sense that akwai challenges da jama'a suka yi facing. Ba kuɗi, ba abinci, harkan rayuwa da komai ya yawa. Ya komai ka ga babban mutum magidanci da ka tsaya zo yana maka a taimake shi da kuɗi zai sai masara, ba abin da zai ci. Ba aiki, ga samari ba aiki, ga ana mutuwa ana barin marayu, ba abincin da za su ci. Ka ga matan nan da suke zama a hanyoyin nan wai suna neman abin nan. Duk an fuskanci matsala ƙwarai da gaske. Amma cikin kusan gab da ƙarshen shekara sai kuma kayan abinci ya sauka. Amma me aka ce, abin alfaharin ɗan adam jama'an annabi, kuma ba abin alfahari ba ne ga manoma, saboda mutum ya sai taki a 60,000, ya zo kuma masara tana 20,000. To kaga an tashi a tutan babu kenan. Yau da a ce takin nan na kamar 10,000 ne, abinci ya zama raɓaɓa a kan 20,000, kaga ba su yi asara ba. So an yi ji daɗi towards the end, kuma wasu kuma ba su ji daɗi ba.
Abdulhamid Salisu Kuda. Wannan shekara da ta wuce So muna fata wannan shekara ta shigo ta kawo sauƙi ga al'ummar Najeriya yadda za mu musu fatan alkhairi. Amma dai tsakani ga Allah, musamman maganan wannan me suke cewa, wannan maganan da suke mana na haraji. So mu 'yan Najeriya ba ma buƙatar wannan haraji.
To sai dai jerin matsaloli da aka samu a baya yana nuni da cewa bana abin na da sassauci. Daga jihar Kaduna, Yusuf Jibril Zizo, Bakandamiya TV.